الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 8 ga watan Rajab shekara ta 1426 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 13 ga watan 8 shekara ta 2005 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 80 daidai. Za mu tashi babu tahrimil kibri wal ijab. Babu tahrimil kibri wal ijab, wato babun da yake magana dangane da haramcin alkibr, girman kai, wal ijab da kuma jijji da kai. Lafazin alkibr girman kai. To idan aka ce girman kai yana bukatuwa zuwa ga abu biyu. Abu na farko shi mai girman kai, abu na biyu wanda aka yi wa girman kai din. Ina fata mu fahimta. Da za ka iya ganin yiwa wane zai nuna girman kai ga wani, amma ba zai nuna girman kai ga wani ba. To shi girman kai dangane da wanda aka yi wa ya kasu kashi biyu. Ko dai mutum ya kasance ya yi wa mahaliccinsa girman kai, ko ya yi wa manzan Allah girman kai, ko ya yi wa nassi na Alƙur'ani ko hadisi girman kai. To wannan girman kai ne da yake jan mai shi zuwa ga wajen addinin musulunci, yakan kai mutum zuwa ga kafirci. Amma idan mutum ya kasance yan adam yan uwansa yawa girman kai, halitta yawa girman kai, bai yi wa Allah ba, bai yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to wannan matuƙar abin da za a ce game da girman kansa ma'asiya, aiki na sako, kabiratu min al-kaba'ir, babban laifi cikin manyan laifuka, amma bai kai shi ga fita daga cikin addinin musulunci ba. Ina jin wannan bayanin ya wadatar. Ubangiji ce wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Lafazin istakbara, iblis ya yi girman kai, waye wa Allah maɗaukaki. Da haka sai ya ce fa kana min al-kafirin wa kana min al-kafirin, ya kasance cikin kafirai saboda girman kan da ya tsakaninsa da mahaliccinsa. Da haka ya dan uwa musulmi, bai dace ba Ubangiji ta Allah ya ce kaza ka je kai kafa ƙarfin bi, manzon Allah ya sunnanta abu ka ga cewa kai kafa ƙarfin bi, bayan kana da tabbacin cewa Allah din ne ya ce ko manzon Allah din ne ya ce, domin haka din yakan bayi zuwa ga mutum ya bar addinin musulunci. Kamar kuma yadda bai dace ba ka yi wa 'yan uwanka halitta wato girman kai, domin haka din duk da cewa baya fitar da mutum daga musulunci, to amma kuma babban laifi ne cikin manyan laifuka. Wannan shine alkibir. Daga nan sai al'ijab. Abinda ake nufi da al'ijab, jijji da kai, haka muke fassara shi da Hausa. Al'ijab a larabci dai yana nufin mutum ya ga aikinsa yana da yawa, ya ga cewa ai ni ne kaza, ni ne kaza, kai ai aikin yana da yawa. Sai wannan ya sa mutum ya rudu da kansa, ya rinka jin cewa shi ba dama ne. To wannan shine abin da ake kira da al'ijab. Duk wanda yake da ujubi ko jijji da kai, wato shi yana ganin yawan aikin da ya gabatar ne, ko wata hidima da yawa addinin musulunci, ko da iliminsa, ko da dukiyarsa, ko da matsayinsa, ko da ƙarfin jikinsa. Ya fita jihadi so adadi kaza, ya kashe dukiya wuri na gugar wuri miliyan kaza, ya ɗauki shekaru adadi kaza yana karantarwa ko yana wa'azi, sai ya riƙa jijji da kai game da wannan. Wannan shine al-ijab, wanda wannan shi ma haramun ne. قال الله تعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا ولا عاقبة للمتقين. وقال تعالى: ولا تمشي في الأرض مرحا. وقال تعالى: ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Ubangiji ta'ala ce tilka darul akhira, wancan gida na lahira mun tanade shi ne, na ja'aluha, za mu sanya ta ne ita gida na lahira, ko za mu sanya shi wancan gida na lahira, lillazina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada, ga waɗanda ba sa nufin al'ulu, wato girman kai, ko nuna isa a ban kasa, wala fasadan, sannan kuma ba sa nufin barna a ban kasa. Ma'ana Ubangiji ta'ala ya tanadi gidan aljanna ga dukkan mutumin da baya da girman kai, ya tanadi gidan aljanna ga dukkan mutumin da baya nufin fasadi a ban kasa. Al'ulu shi ne at-takabbur. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Lafazin al-fasad fil ardi, malamai suka ce shine aikata kowane irin zunubi, domin lafazin fasad ya shafi kowane irin sako, sai dai ko sako kala kala ne. Akwai saƙon da yake wato babu cutarwa a cikinsa, kai ne kadai cutar za ta kare a kanka. Yanzu mutumin da ya zina shi kadai abin da zai cuta, haka mutumin da ya sha giya shi kadai abin da zai cuta. Amma akwai saƙon da yake bayan kasancewarsa sako ne, akwai ta'addanci ga wani, ko dukiyarsa ko jininsa ko mutuncinsa, to wannan ya zama fasadi fil ard kenan. Waɗansu malamai suka ce dukkan suna cikin fasad, waɗansu suka ce a'a, al fasad yakan takaitu ne kan dukkan saƙon da yake akwai nau'i na ta'addanci ga wani, doriya akan cewa ka saba wa Allah ne. Kamar dan fashi da makami, kaga ai yana ta'adda ga dukiyar mutane da kuma rayukan mutane, to wannan lalle ya zama al fasad fil ard kenan. A taƙaice dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tanadi gidan aljanna ga waɗanda suke la yuriduna uluwan fil ardi, ba sa son girman kai a ban kasa, ba sa nufin haka, sannan kuma ba sa nufin fasadi a ban kasa. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga masu takawa, masu tsare dokokin Allah. Allah sa mu cikin su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa mutane kashi huɗu ne a ban kasa. Kashi na farko, ahlu uluwin bila fasad, waɗanda su kawai girman kai da ji da isa suke so, amma su ba su da fasadi, ba sa yin fasadi sai girman kai. Yace akan samu wannan a wani lokaci daga wajen mawadata masu kuɗi, su riƙa jin cewa yanzu tun da ya samu kuɗi ya kamata ya sami fawa, ya kamata ya sami sarauta, ya sami mukami. Amma shi a karan kansa kila baya da fasadi a kasa, baya ta'addanci ga dukiyar wani, baya ta'addanci ga jinin wani, baya ta'addanci ga mutuncin wani. Amma dai yana son girma, yana son ya zama fasa taro da ya zo duk a baji, da ya zo duk a daɗe. To wannan ahlul uluwi kenan bila fasad. Kashi na biyu, ahlul fasadin bila ulu, waɗanda su kuma fasadi suke so amma ba sa son girman kai. Su kawai ma'abuta fasadi ne amma ba su da wani jijji da kai. Shekul Islam ya buga misali ire-iren su kamar 'yan ƙwaya da 'yan giya. Shi ba abin da ya shafe shi kawai ya sha ya bugu, ya fita daga cikin duniyar mutane ya shiga duniya irin tasu ta 'yan giya, bugaggu, dabbobi dabbobi, mutane mutane. To wannan shine abin da ke gabansa. Amma wai ya fito ka durkusa ka ga yadda shi ko kai masa jinjina ranka da shi, duk wannan bai dame shi ba. Shi dai kawai fasadin shi ne a gabansa. Ina ba ta fahimta. Ba wani dan ƙwaya da yake towa yana jira cewa a baje kafin ya wuce, ba abin da ya shafe shi da mutane. Shi dai kawai ya yi fasadi, shi dai kawai ya sha giya, ya sha ƙwaya, ya sha, ya zuki tabar wiwi, ya shaki sholusho, shi kenan wannan shi ne abin da ke gabansa, fasadi. Wanda yake mai neman mata shi kuma ya je ya ta neman matansa, wannan shi ne a gabansa. Amma bai damu da cewa wato ya samu wani girma ko wani matsayi ba. To kaga wannan sun zama ahlul fasad bila ulu. Daga nan gurin sai kashi na uku, ahlul ulu wal fasad, waɗanda suka haɗa guda biyu, gashi suna son fasadi, gashi kuma suna son mai wato ainihin girma. Aka ce an fi samun wannan cikin masu mulki da sarakuna, masu mukami, masu jin sarauta. Yawanci kakan samu da wuya mutum ya kuɓuta da guda biyu sai wanda Allah ya tsira su. Wato yakan so ya zama wato ya fita daban da sauran jama'a. Sannan kuma abu na biyu, yakan so ya fasadi. Za ga wani lokacin mutum na amfani da mukaminsa don fasadi, nau'ika na fasadi daban-daban, ko don neman mata, a wani lokacin ma don tabewa har neman maza, a wani lokacin shan waɗansu kayan maye. Sannan kuma yana sai idan ya fito kuma cikin jama'a kuma a bashi girma. To kaga wannan jama'a bainal uluwi wal fasad. To kashi na huɗu su ne waɗanda suke ba ruwansu da fasadi, ba ruwansu da kuma ulu a ban kasa. To waɗannan kashi na huɗu na ƙarshe su ne wanda aka yi aljanna don su. Kasusuwan uku ko babu su babu aljanna sai sun tuba. Dan Allah ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan Wa anfarada bil uluwi bila fasad, kazalika haramun alaihi aljannatu hatta yatub, haramun alaihi aljannatu hatta yatuba. Haramun ne mutum shiga aljanna har sai in bayan ya tuba, ma'ana an haramta masa, an hana shiga aljanna har sai in ya tuba. Wa qala ta'ala wa la tamshi fil ardi maraha. Ubangiji ta'ala ya ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kar ka yi tafiya a ban kasa kana mai takama, kana mai ji da kanka. Wa qala ta'ala wa la tusa'ir khaddaka lin-nas. Ubangiji ta'ala ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, kar ka kawar da fuskar ka ga barin mutane. At-tas'ir shine karkatar da kai, wato kaga mutane ya kamata kai musu sallama, ya kamata ka saka musu fuska ku gaisa, sai ka juya ka kai kamar ba gansu, shine at-tas'ir. An gane ko? Mutum ya juya da kansa kenan. Wala tusair khaddaka lin-nas, kar ka juya wa mutane kuma tunka, a ka fuskance su haka su ganka gaba ɗaya, ko ka haɗa ido, fuska na kallon fuska, gaɓoɓin fuska na kallon gaɓoɓin fuska, sannan ka yi bushasha ka saki fuska, sannan kuma ka yi sallama ko idan an yi maka ka ansa. Wannan shine abin da ake buƙata. Amma daga zarar lokacin da ka ga mutane suka yi haka da gangan kai kamar ba gansu ba, wannan alama ce ta mai girman kai da kuma raina su kenan. Wala tamshi fil ardi maraha, kar ka tafiya a ban kasa kana takama. Lafazin almarahu asalin sa a larabci shine farin ciki, da almarahu da alfarahu duk ina nufin farin ciki, sai dai farin ciki iri biyu ne. Akwai farin ciki a iyakokin shari'a, a daidai inda shari'a ta yadda kai farin ciki, to wannan ba a hana shi ba. Amma akwai farin ciki wanda ya kai matsayin alfahari ga wanda baya da matsayi irin naka, girman kai ga wanda baya da matsayi irin naka, to wannan shine shari'a ta hana. Wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ubangiji ta'ala baya son dukkan wani mukhtal mai yanga, fakhurin ko mai yawan alfahari. Wa ma'ana tusa'ir khaddaka lin-nas, ma'anar wannan kalma da ke cikin wancan aya ta cikin suratul Luqman, ay tumiluhu wa tu'ridu bihi anin nas, kar ka kawar da kumatunka ka juya wa mutane ta yadda baka haɗa ido da su ba, takabburan alaihim, dan girman kai a gare su su mutanen. Wal marahu, ma'anar kalmar al marahu kuma at-tabakhturu, yanga, mutum yana tafiya yana yanga, shine al marahu kenan. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin wata aya ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil 'usba wal quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Ila qawlihi fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Ka karanta ayoyin har zuwa ga faɗin Allah ta'ala fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, sai muka rufta ƙasa da shi tare da gidansa, wato muka sa ƙasa ta buɗe da shi da gidansa, ƙasa ta haɗiye su gaba ɗaya, shine al-khasfu din. An rufta ƙasa da shi da gidansa gaba ɗaya, wato ainihin ta hanyar girgizar ƙasa. Abinda ayar take cewa inna qaruna kana min qawmi Musa, lalle qarun ya kasance yana cikin jama'ar Annabi Musa alaihi salam. Malamai suka ce akwai dangantaka tsakaninsu da juna, abna'ul a'mami suke, wato dan wani dankali tsakanin qarun da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fa baga alaihim, sai ya nuna musu girman kai, ya nuna musu isa, shine fa baga alaihim. Wa atainahu min al-kunuzi, mun bashi wani abu cikin taskoki na dukiya. Al-kunuz jami'in na al-kanzu, al-kanzu dukiya tararra, tari tari na dukiya. Ma inna mafatihahu, abin da makullansa kadai, makullan taskokinsa kadai, latanu bil usba, za su iya nauyaya karti majiya ƙarfi mutum 10. Dan lafazin al-usba shine adadi 3 har zuwa 10. Waɗansu malamai suka ce al-usba na iya kaiwa samari majiya ƙarfi mutum 40, waɗansu suka ce mutum 70, amma galibi idan mun kalli al-usba yana ɗaukar mutum 10 ne, 3 zuwa 10. Domin a cikin kisar Annabi Yusuf, Allah ya hikaito mana ‘yan uwan Annabi Yusuf wanda su 12 ne, har tare da Annabi Yusuf ɗin da su mutum 12, guda ɗaya wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, saura guda 10 fa su kuma suke ‘yan uba. In qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dhalalin mubin.
Suka riƙa cewa yanzu Yusuf da dan uwansa su suka fi zama abin ƙauna a wajen mahaifinmu, wa nahnu usba, ga mutum 10 cir majiya ƙarfi. Kaga lafazin usba a nan suna kenan 10, wanda shi nuna uku zuwa wato ainihin 10 shi ake kira usba. Inna abana lafi dhalalin mubin, kamar yadda suka faɗa. Ubangiji ya ce wa atainahu min al-kunuz, mun ba shi wani abu na taskokin dukiya, ma inna mafatihahu, irin abin da makullan taskokin ma kadai la tadu bil usba, za su iya nauyaya su wahalar da al usba majiya ƙarfi mutum 10, ulul quwwa ma'abuta ƙarfi, adadin mutum 10 ma'abuta ƙarfi. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah, yayin da mutanensa suka ce da shi ka daina alfahari, ka daina girman kai, inna Allaha la yuhibbul farihin, Ubangiji baya son girman kai, baya son masu girman kai, Ubangiji baya son masu alfahari, baya son masu fariya. Haka mutane suka ce da shi. Wa btaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Abinda Allah ya baka shi ka nemi gidan lahira da shi. Ya baka mulki sai ka nemi lahira da mulkinka. Wanzar da adalci, kwatanta gaskiya, kwatanta riƙon amana, rage zalunci, sauƙaƙawa mutane lamuran rayuwa, daɗaɗa wa mutane ta fuskar ababen more rayuwa, gyara musu hanyoyi, kula da titunansu, ruwan shansu da tsaron gidajensu. Ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka, mulki ne ko wadata. Idan Allah ya baka kuɗi kuma ka fitar da zakata wajibi a ciki. Idan Allah ya baka ilimi ka fitar da zakar ilimi, shine ka karantar da mutane, ka yi wa'azi, ka yi bayani gwargwadon lokacin da ka samu, ka yi iyakacin ƙoƙarin ka wajen ɗora mutane akan tafarkin gaskiya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da rabanka na duniya. Waɗansu malamai suka ce ma'anar la tansa nasibaka min ad-dunya, a nan gidan duniya kar ka manta da rabanka da Allah madaukakin sarki ya kaddara ka samu. Ma'ana ka samu kuɗi da zaka ci abu mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau abin hawa mai kyau, ka sa tufafi mai kyau, babu laifi. Abin da yake laifi shine ka yi abin tare da alfahari, amma ka yi abin daidai buƙata ba tare da ka kai ga almubazzaranci ba, to wannan babu laifi. Ba haramta maka jin daɗin rayuwar duniya ba idan ka samu, amma fi hududin shari'a, a cikin iyakoki na shari'a, a da'ira ta Allah ya ce, manzo Allah ya ce, wala tubazzir tabziran innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kulu washrabu wa la tusrifu wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawaman. In zaka tsaya a tsayewa ta tsaka-tsakiya wajen ci da sha da tufafi da abinci tsaka-tsakiya, gida ma tsaka-tsakiya, abin hawa tsaka-tsakiya, ba tare da alfahari ba, shine la tansa nasibaka min ad-dunya idan Allah ya baka. Waɗansu malamai suka ce a'a, kar ka manta rabanka na lahira tun daga duniya, ma'ana yi aiki daga duniya don wancan rabon na lahira. Kar ka manta ba ka yi ba a duniya, ka je lahira ka wayi gari babu komai. Shine la tansa nasibaka min, kar ka manta da kasonka na lahira tun daga duniya, kar ka manta da shi, tuna da shi a duniya dan ka yi aiki don shi. Kaga ayar tana ɗaukan wacce ma'anar tana ɗaukan shine wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Kai ihsani irin yadda Allah ya maka ihsani. Ya zaɓe ka kai ɗaya a cikin family ya rufa maka asiri, aka ƙyale sauran cikin talauci. Aka zaɓe ka kai ɗaya aka baka mukami, aka ƙyale sauran cikin ba mukami. Aka zaɓe ka kai ɗaya aka baka matsayi. Ko nawa kuka fita daga makaranta lokacin da ka kammala firamare a wannan shekarar, ko nawa? Amma yanzu kai da ka kai wannan gacin, duk wanda kuka fita a wannan shekarar ba su kai ba. Ko nawa kuka kammala sakandare, ba a samu wanda ya kai wannan matsayin ba sai kai. Ko nawa kuka fita daga jami'a aka yaye ko wanda kuka yi kwas iri ɗaya, ba a samu wanda ya kai wannan matsayin ba sai kai. A cikin su akwai wanda result ɗinsa ya fi naka kyau. Ashe abin ba ga ilimi ba ne ba, kasafi ne, kisma ilahiyya, kasafi ne daga Allah subhanahu wataala. Ashe Allah ya yi maka ihsani, ya kyautata maka, to sai ka kyautata mutane kama ahsanallahu ilayk, kamar da Allah ya kyautata maka. Ko nawa kuka taɓa zuwa Hong Kong, kuka je China, kuka je ina ne, amma Allah ya baka riba da bai wa sauran ba. Ko nawa kuke da kantuna, ko a Singa, ko a kasuwa, ko a kantin gwari, ko a ina ne, amma Allah ya baka ribar da bai wa waɗansu makamantanka ba irin wannan ribar. Allah ya maka ihsani kenan. Wala tabghi al-fasada fil ard, kar ka da yin fasadi a ban kasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son masu barna a ban kasa. Wannan shine abin da mutanen suka ce da shi. Annabi Musa da sauran wanda suka yi imani haka suka faɗa wa Karuna. Da ya tashi ba su ansa sai ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Ku tsaya ku ci.
Wannan abin da ko ga an bani dukiya, an bani ne bisa ga sanin cewa za a bani. Me yake nufi bisa ga sanin cewa za a bani? Waɗansu malamai suka fassara cewa an bani shine saboda ilimin da nake da shi, ma'ana na san harkar kasuwa, ina da connection, shi yasa na samu wannan. Ba wai magana ce ta Allah ya kaddaro mun ba. Na shiga na fita, irin shige da ficen da suwa na ba su yi ba. Na samu kwarewa a harkar kasuwa irin kwarewar da suwa na ba su da ita, da haka sai na samu. Utituhu ala ilmin indi. Ko kuma ya zanto ma'anarsa inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani wannan abu dan Allah ya san ni na fi cancanta a bani, sauran ba su cancanta ba, da haka ba ba su ba. Da Allah cikin kowace ma'ana daga cikin guda biyun nan wace ce mai kyau? Ba mai kyau a ciki. In an fassara ta da ma'anar farko dai ma'ana ce mara kyau, bai kyauta ba, bai yi ladabi tsakaninsu da Ubangiji ba, abinda Allah ya baka sai ka ɗauka dabara ka ce ko iyawarka. In an fassara da ma'ana ta biyu haka bai ladabi ga Ubangiji ba, wa ya sanar da kai kai Allah ya fi so dan haka ya baka wannan? Sai Allah ce awalam ya'lam annahu qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Shin baya da masanar cewa Ubangiji ta'ala ya halakar da adadin dama kafin sa irin waɗanda sun fi shi wato ainihin ƙarfi, sannan sun fi shi yawan dangi. Ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a, sun fi shi ƙarfi sannan sun fi shi yawan dangi, ko sun fi shi ƙarfi sannan sun fi shi yawan tara dukiya. Kafin sa an yi waɗanda suka fi shi, Allah ya halakar da su. An gane ko? Wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Kafirai waɗanda suka mutu da zunubi ba wanda za a tambaya game da zunubin su, kaɗai za a tambaya. Da haka kai ɗin da ake wa'azi ka ji, kai kaɗai za a yi wa tambaya game da laifinka. Sauran jama'a gata suke so su yi ma, amma ba wai dan abin zai shafe su ba ne bayan sun ƙyale ka, ba abin da zai shafe su. Ina fata mu fahimta. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, sai ya fito cikin kawa, cikin kwalliya a cikin mutane, shiga ta kece raini, ya taho cikin mawkif, wato tare da mabiya. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, waɗanda dama su rayuwar duniya ita ce a gaban su, sai suka rinka cewa ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Kai, ina ma mu muke da irin abin da aka baiwa Qarun, lalle Qarun ya dace da babban rabo. Ina ma mu aka baiwa dukiya irin tashi, ina ma muke da matsayi irin kaza. Kaga yau duk waɗanda suke a gigice a duniya haka suke. Idan sun ga wani ya wuce cikin wata mota ya burge su, kan ina ma nake da irin ta wani. Idan wani ya wuce ana masa jiniya sai ya ji haushi, ina ma shi aka wa jiniya. Idan wani ya wuce ana bin shi da kaza da kaza sai ɗauka shi, ina ma shi ne shi. Ya laita lana muslima utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Amma ma abuta ilimi su musu ba. Wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan. Waɗanda aka baiwa ilimi suke da masaniya, suke bambance tsakanin abu mai amfani da mara amfani, suka ce kai tanku lada da Allah yake yin tanadi ga masu da'a da biyayya shi ne abin da yake mafi alheri, ya kamata ku gorata, ya kamata ku ce ina ma ku same shi. Khairul liman amana shine mafi alheri ga wanda ya imani wa amila salihan, kuma suka aikata aiki na gari. Wala yulqaha illa as-sabirun, ba ku wanda zai dace da hakan sai masu haƙuri. Su ne waɗanda za su ga an ba wani da yawa, an ba su rabo kaɗan, amma suka hakurkurtar da zuciyarsu, ba su rudu cewa sai sun samu irin na wannan ba, don suna kallon hanyar da ya biya samu ba mai kyau ce, ko kuma in ya sama ta hanya mai kyau hanyar da yake kashewa ba mai kyau ce, da haka ba sa fatan su zama a wannan. Sai suka haƙura da talauci da suke ciki, da kamfar hannu da suke ciki, da rashin yalwar dukiyar da suke ciki. Shine wala yulqaha illa sabirun. Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Sai yanzu muka zo ayar, tunda ya mana ya ce mana ku karanta har zuwa can. Ina ba ta ba wai kawai so nake in hora tilawata ba, kawai ya ba mu umarni ne ko ba haka ba. Fa khasafna wa bidarihi al-ard, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Yace al-ayat zuwa ƙarshen ayoyin da suke da alaka da shi Karun ɗin nan. Karshe shine fa ma kana lahum min fi'atin yansurunahu min dunillah, baya da wata fi'a tawaga ta mutane yansurunahu da za su taimake shi min dunillahi ba Allah ba. Wa ma kana min al-muntasirin, baya cikin waɗanda za su iya tallafawa kansu. Baya da mataimaki kuma shi ba zai iya taimaka kansa ba. Baya da mai kare shi kuma shi ba zai iya kare kansa ba. Fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams, yayin da aka rubuta kasa da shi da gidansa jiya, waɗanda da Suke burin ina ma suna da matsayin irin nasa, sai suka waye gari ya kolo na suna cewa wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir laula amanna Allah alaina la khasafa bina wai ka annahu la yuflihu al-kafirun. Wannan lafazin wai abun mamaki, lalle Allah madaukakin sarki na shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yana kuma takaita shi ga wanda ya ga dama. Lalle abun mamaki, duk wanda suke kafirai ba za su rabauta ba. Sai suka waye gari suna maimaita wannan magana, wato waɗanda da aje suke cewa ya laita lana misla ma utiya Qarun. Wa ana Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة. قال: إن الله جميل يحب الجمال. الكبر بطر الحق وغمط الناس. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullah dan Mas'ud, Allah shi kare da gare shi. An annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalan gidansa. Qala, ya ce: la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Ba zai shiga aljanna ba duk wanda a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai. Babu shi babu aljanna. Kar ku manta na ce da mu girman kai ya kasu gida nawa? Gida biyu. Ko dai zanto wato mutum yana yawa Allah da manzansa girman kai, wannan mun ce hukuncinsa kafirci. Ko kuma ya zanto mutane yake yi wa girman kai, wannan hukuncinsa sako. To idan mun ɗauka cewa girman kansa tsakaninsa da mahaliccinsa ne, tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, an karantar da shi ayar da baya kokwantan Qur'ani ce, kuma haka ma'anarta take, amma yana ganin shi ya fi ƙarfin yin aiki da ita. An karantar da shi hadisin da baya kokwantan ingancinsa, kuma ya tabbatar haka ma'anarsa take, amma shi yana ganin ya fi ƙarfin ya shiga cikin yaku bayan ya aiki da wannan hadisi da manzon Allah. Yanzu wanda ya wannan hukuncinsa ai kafiri. Da haka da ce ba zai shiga aljanna ba in a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai, ana nufin ba zai shige ta ba kenan har abadan abada. Idan ya zanto girman kan nashi game da Allah ne, game da manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya zanto girman kansa game da sauran mutane ne, tsakaninsa da Allah bai wa Allah girman kai, bai wa wani hadisi na manzon Allah girman kai, amma yakan daga wa mutane kai, yakan yi wa mutane yanga. To wannan sai dai ka ce la yadkhulul jannata ma'a sabiqina ilaiha, ba zai shiga aljanna ba shi da wanda za su shiga a karan fari. Amma ba shi hana in ya shiga wata an yi masa azaba gwargwadon yangar da ya a duniya da takama da kafafa, to kuma a shirye shi daga baya a kai shi gidan aljanna. La yadkhuluha fi awwal al-amri lakinnahu yadkhuluha fi ma ba'd. Ba zai shiga ba a karan fari, amma zai shiga wato a ƙarshe. Ina fata mun fahimta. To kaga kowanne dai ai ba daɗi, sai dai kawai shi wancan dai ya fi nabiyin da ya fi dama dama, don wancan idan ya shiga wata ba zai fita ba, wannan ko zai shiga a masa azaba amma ba zai dawwama ba. Da haka ya danganci wani irin girman kai da ya yi. Wato za ka hararo ma'anar da muka faɗa sai ka fassara hadisin da ita. In ana nufin kashin farko ga ma'anarsa, in ana nufin kashi na biyu ga me, ga ma'anarsa. Lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan, faqala rajulun, sai wani mutum ya ce: inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan. Za ka ga mutum yana son tufafin zai zama mai kyau, wa na'luhu hasanatan, takalminsa ya zama kyakkyawa. Wannan yana cikin girman kai? Qala, sai manzo Allah ce: inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne, yana son tsafta. Ubangiji ta'ala kyakkyawa ne, yana son kyawawan al'amura. Lafazin jamil daga jamula ne a cikin harshen Larabci. Akan ce jamula ya jumulu, ai hasuna ya hasuna. Idan abu ya zama mai bankaye, ya zanto mai kyau. Malamai sun yi masa fassara guda biyu. Waɗansu suka ce tsafta a nan wurin ma'anar ta kyau. To abin da ake nufi idan an ce Allah Maɗaukakin sarki kyakkyawa ne, ana nufin ta fuskar zatinsa, zatin Allah ba muni a tattare da shi. Na ɗaya kenan. Kuma sannan ta fuskar sunayensa, dukkan sunayensa kyawawa ne, walillahi asma'ul husna. Na uku, siffofi, dukkan siffofinsa kyawawan siffofi ne, babu siffa ta muni a ciki. Yanzu sifar ilimi ai kyakkyawa ce, kaga kishiyar jahilci wanda mummunan sifa ce. Sifa ta ƙarfi ai kyakkyawa ce, Kishiyar ragwanci kaga ai mummunan sifa ce. Sifa ta karamci da kyauta da baiwa kyakkyawa ce. Kaga kishiyar rowa ai mummuna ce. Allah yana da kyawun zati, yana da kyawun suna, yana da kyawun sifa. Sannan abu na huɗu, yana da kyawun aiki, dukkanin ayyukansa kyawawa ne. Don haka saboda tasirin kyau ɗinsa sai yi wa sama kwalliya bayan ya halitta mana ita. Ita ma ƙasa ya yi mata kwalliya bayan ya halitta mana ita. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Mun sanya abin da ke kan ƙasa ya zanto kwalliya a gare ta, ado a gare ta. Musamman yanzu da zamana idan ka fita kaga ciyayi sun fito gwanin ban sha'awa, waɗansu kwan rashar, wani kuma wato ainihin ka gansa rawaya, wani ka gansa kaza, wani ka gansa kaza, kala kala sun zanto suna yawa ƙasa kwalliya. Ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Sannan sararin samaniya sai Allah ya ƙawata ta wato ainihin da taurari. Inna zayyana sama'a dunya zinatul kawakib. Kaga kenan kyau ta fuskar zati, ta fuskar suna, ta fuskar sifa da kuma ta fuskar aiki. To shine inna Allaha jamilun. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu malamai suka ce jamilun ɗin nan ala wazn fa'il ne, daidai da sikelin awon kalmomi na larabci na fa'il, kamar ka ce jamil, kaga ala wazn fa'il, sami'a ala wazn fa'il, basir shi ma ala wazn fa'il, qadir ala wazn fa'il. To kalmomin da suke zuwa akan wannan sikeli na awon kalmomi na fa'il suna ɗaukan ma'anoni. Akwai lokacin da suke ɗaukan ma'ana ta gashi fa'ilun amma ma'anarsa mufu'il, kamar da an ce jamil ana nufin mujmil, wato kyakkyawa ana nufin mai kyautatawa subhanahu wata'ala. Allah mai kyautata halittu ne, mai ƙayata halittu ne, ma'ana shi yake raban kyau, shi yake kasafin kyau. Ya baiwa Annabi Yusuf rabin kyau, ya baiwa manzan Allah gaba ɗaya dukkanin kyau. Ina ba za mu fahimta, shi ke raban kyau. Ya baiwa barewa kyawun halitta da ake buga misali da ita, ya muna na alade dan ganin damarsa subhanahu wa ta'ala, don shi ne mai kasafin kyau. Kaga zan to jamilu bi ma'ana mujmil, yani mu'til jamal, mai bayar da kyau subhanahu wa ta'ala. To kaga idan ka fassara sunan da wancan yayi, idan ka fassara shi da wannan yayi. Domin a cikin kowanne dai idan muka ɗauki wannan na farko, jamilul zat, jamilul asma, jamilul sifat, jamilul af'al, wato dai jamal na Allah subhanahu wa ta'ala wani abu ne da sai dai ka san shi amana, amma ba za ka iya hararo iyakacinsa ba. Kaifiyar siffantuwa Allah da kyau din ta kai matuƙa ta yadda mutum ba zai iya bayani ba, sai dai kawai ya bayyana abin da ya fahimta don kusanto da ma'ana. Duk dai daga ƙarshe sai mu fita da sakamakon cewa ashe jamil suna ne daga cikin sunayen Allah. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai kyau ne kuma yana son kyawawan lamura. Ubangiji ta'ala mai ƙayatarwa ne, mai kyautatawa ne, mai bayar da kyauta ce ta kyau ga wanda ya so cikin halittarsa, ya fifita wani sama da wani ta fuskar kyau, ta fuskar halitta subhanahu wa ta'ala. A'ta kullu shay'in khalaqa. An gane ko? Manzo Allah sai ke cewa sanya riga mai kyau, sanya takalmi mai kyau ba shi ke nuna girman kai ba, domin Allah mai kyau ne yana son kyawawan lamura. Amma abin da ake nufi alkibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Abin da ake kira da alkibru girman kai shine batrul haqqi, tun kuɗe gaskiya idan ta zo ka fahimci gaskiya ce kake yin aiki da ita. To kaga wannan ya zama girman kai kare da fara kenan, mutumin da girman kai tsakanin shi da Allah ko manzon Allah. Don ba a kiran abu gaskiya sai in ya zo cikin alkur'ani ko cikin hadisi. In ba alkur'ani da hadisi suka nuna gaskiyar abu ba ya zama gaskiya. Sannan abu na biyu wa kamtun nasu, rera mutane, kaga ya zama girman kai a karo na biyu. Ba wai sai mutum ya haɗa daga guda biyun ba ne ya zama mai girman kai, a'a, kowanne ɗaya daga cikin su sunan shi girman kai, sai dai na farkon ya fi muni sama da na biyun, da haka sakamakon su ma kuma a lahira ya zama daban-daban. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi. Al-Imam an-Nawawi sai batrul haqqi, abin da ake nufi da batrul haqqi a larabce daf'uhu wa radduhu ala qa'ilihi, tun kuɗa gaskiya, mayar da ita kan wanda ya faɗe ta, ka ce kai ba za ka karɓa ba. Wa ghamtun nas, abin da ake nufi da ghamtun nas a larabce ihtikaruhum, raina su, Rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi shimalihi فقال: كل بيمينك. قال: لا أستطيع. قال: لا استطعت. ما منعه إلا الكبر. قال: فما رفعها إلى فيه. رواه مسلم. An karɓo wannan hadisi daga sahabi da ake kira Salama ibn al-Akwa, Allah shi kare da gare shi. Yana daga cikin waɗanda suka yi bai'atul Ridwan, waɗanda Allah ya saukar da aya a kansu cikin suratul Fath: laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. In ban manta ba, shine sahabin da yawa manzo Allah mubaya'a so uku a wannan daren, a wannan ranar. Ya biyo layi a karan fari yayi mubaya'a, da ya ga layi bai kare bai sake shiga yayi ta biyu, da ya ga layi bai kare bai sake shiga yayi ta uku, don ya jaddada. Ba wanda ya samu wannan falalar a ranar sai shi. Ma idan kowa a mubaya'ar da ya so ɗaya ya samu rida na Allah da qad radiyallahu anil mu'minina, to shi ya samu rida din su nawa kenan? Tun da ya mubaya'a so uku a wuri guda. Salama ibn al-Akwa ya ce anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya ci abinci a wajen manzon Allah bishimalihi, da hannun hagu. Qala, sai manzon Allah ce: kul bi yaminik, ci da hannunka na dama mana. Qala: la astati, ce ni ba zan iya ba, ni ban saba ba, in na zo ci ba zan iya ba. Ya faɗi wannan dan girman kai. Qala, sai manzon Allah ce: lastata'ta, kar Allah sa ka iya. Salama ibn al-Akwa ya ce ma mana'ahu illa al-kibr, ba abin da ya hana ya sai da dama din sai girman kai, yana ganin tunda ya fara da hagu wani bai isa kuma ya mayar da shi dama ba. Fa ma rafa'aha ila fihi, daga nan bai ƙara daga hannun shi ba zuwa bakinsa, sai kawai Allah ya shanye hannu, aka sa masa cutar shan inna, polio ta kama shi, ya gama da bala'i. Addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: lastata'ta, ba za ka taɓa yi ba. Allah tsare. وعن حارثة بن وهب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ألا أخبركم بأهل النار؟ كل عتل جواظ مستكبر. متفق عليه. وتقدم شرحه في باب ضعفة المسلمين. An karɓo hadisi daga Haritha ibn Wahab, Allah shi kare da a gare shi. Manzo Allah ya ce da sahabbai: ala ukhbirukum bi ahli an-nar? Shin ba zan ba ku labarin su waye yan wuta ba? Kamar mai tambaya ya ce: eh, muna so mu ji labarin su wane ne dan mu nisance su. Sai manzo Allah ya ce: kullu utullin jawazin mustakbir. Wannan hadisi idan ba kuma manta ba, sharhin sa ya gabata a babu zafatul muslimina, tare da dogon bayanin da dai a wajen. Amma a nan a taƙaice dai, otul wato mutumin da idan gaskiya ta zo sai tunkuɗe ta, baya karɓa, shine otul. Waɗansu suna fassara otul da cewa shine mai kiba a halittarsa, to amma kuma kiba a halittar mutum zaɓinsa ne? Ba zaɓinsa ba ne ba. Da haka masu wannan fassara sai suka buƙaci su ce kibar da aka yi da dukiyar haram. Saboda akwai wanda yake kibar da ya samu ta dukiyar ce, akwai wanda ma ba ya da kuɗin ma, ga shi talaka amma yana da mai, yana da kiba, ga wani kuma da kuɗin amma kuma a rafi. Saboda haka kiba da ita kada a karan kanta wani abu ne la ya ta'allaqu bihi madhun wala dhammun, zargi ko yabo baya ta'allaka da ita, tunda tsari ne na halittar da Allah ya so ya wa ɗan adam, ba zaɓin ɗan adam ba ne ya yi kiba ko ya zama rami. An fahimta ko? Da haka dai utul ana nufin wanda idan gaskiya ta zo tun kuɗi zai ki karɓa. Jawaz mai kaushin hali wanda baya da kirki, mustakbir mai girman kai. Wannan hadisi kamar yadda ya gabata da shirin sai riga wuce, Imam muttafaqun alayhi. Wa nabi Sa'id radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da gare shi, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: ihtajjat al-jannatu wan nar, wuta da aljanna sun yi bayayyar dalilai da juna. An gane ko? Wannan ta ce kaza ta kafa hujja, wannan ta ce kaza ta kafa hujja, shine ihtajjat.
Aljannatu wan nar. Fa qalat an-nar, sai wuta ta ce fiyal jabbaruna wal mutakabbirun, a cikina azzalimai suke, a cikina masu girman kai suke. Domin aljabbarun shine azzalimi, aljabbir azzalimi idan an jingina abin zuwa ga wato halitta. Amma aljabbar idan an jingina sunan zuwa ga Allah, wato mai ƙarfin zartaswa. Ina fata mun fahimta. Mai mayar da za a martani kan azzalimai da suke zalunci, sai ya rama wa waɗanda aka zalunta. Sannan aljabbar kuma yana ɗauka ma'anan mai ɗora wanda ya karye, wanda idan ka samu ci baya shi zai tagaza maka kuma ka samu ci gaba, in ka rasa kuma shi zai baka washe gari ka samu. An gane ko? Amma idan an ce wa ɗan adam jabberi, to ana nufin azzalimi kenan. Almutakabbiruna masu girman kai. Wa qalat aljanna, aljanna ko tace fi du'afa'un nasi wa masakinuhum, wa masakinuhum kai. Aljanna tace a ciki na masu raunin mutane suke da talakawansu, masu rauni waɗanda ba su da ƙarfin sarauta, ba su da ƙarfin mulki, ba su da ƙarfin dukiya, da kuma talakawa. Faqada Allahu bainahuma, sai Ubangiji ta'ala ya zartar da hukuncin tsakanin su, ya ce innaki aljannatu rahmati arhamu biki man asha. Ki aljanna rahama ta ce ke da ke nake rahama ga wanda na so. Wa innaki naru azabi u'adhibu biki man asha. Ke ko ta azaba ta ce da ke nake yin azabta ga wanda na ga dama. Walikilai kuma alayya mil'uha, kowace ɗaya daga cikin ku sai na cika ta. Walikilai kuma dukkan ku biyun kowace alayya mil'uha, cika ta wajibi ne a gare ni, inji Allah ta'ala. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. To kun ga wannan hadisin za mu samu fa'ida tafsiriya a cikinsa, fa'ida a babin tafsiri, domin da yawa daga cikin waɗanda suke fassara ayoyin Alkur'ani ba tare da yin izina da mai hadisin manzo Allah ce ba, sukan ɗauka cewa, kuma kuka ji ma ana faɗa mutane na cewa ya Allah ya alƙawarin cika wuta amma bai alƙawarin cika aljanna ba. To kaga su abin da suke lura idan sun ɗauki aya ita kadai, Allah ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, zan cika wato ainihin wutar jahannama da mutane da aljanu gaba ɗaya. To kaga idan suka kalli ayar sai su ɗauka kenan an yi alƙawarin cika wuta amma ba a yi magana aljanna kuma za a cika ta ba. To amma idan mutum ya koma hadisi sai ya ga duka guda biyu aka yi alƙawarin cikawa. Ina fata mun fahimta. Sai dai ta aljanna bayan duk an shigar da yan aljanna ciki, Allah sa mu ciki. Duk da haka za a samu ranar waɗansu wurare da gidaje da fulotai da babu kowa, sai Allah ya halicci sababbin halitta, sai a cike sauran gidajen da babu kowa a ciki. Yanzu unguwa idan aka koma sabon unguwa, ai cikarta shine a ce kowane gida akwai mutum. Ya aka ce ga gida 20 a unguwa, ku biyar ne kaɗai, gida 15 empty, za ka ji daɗin zama? Karka ji kewa, to sai a halicci sababbin halitta, sai a ƙarasa abin nan da su. A taƙaice dai wannan hadisi na nuna wato mahimmancin komawa zuwa ga hadisai na manzon Allah don fassara ayoyi na Alƙur'ani. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: لا ينظر الله يوم القيامه الى من جر ازاره بطرا. متفق عليه. Wannan hadisi daga Abu Hurairah yake, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la yanzuru Allah yawm al-qiyama, a ranar tashin kiyama Ubangiji ba zai taba kallon man jarra izarahu bataran, dukkan wanda ya ja tufafinsa dan girman kai ba, Allah ba zai taba kallon shi ba. To shine malamai suka ce me ake nufi da kallo a nan gurin? In kallo ne na mutum ya ga abu, ai Allah yana ganin kowa, yana ganin kowa, yana ganin kafirai, yana ganin yahudu, yana ganin nasara, kuma zai ga kowa ranar tashin kiyama ba. Amma abin da ake nufi kallo na rahama, kallo na jin kai. Dukkan mutumin da ya ja tufafinsa a ƙasa don girman kai, Allah madaukakin sarki ba zai kalle shi ba. Man zarra izarahu bataran, dukkan wanda ya ja tufafinsa. Lafazin al-izar shine zane da mutum ke ɗaurawa a ƙugunsa. To ya shafi kowane irin tufafi, sawa'un izar ne, a alkamis ne, asirwal ne, da wando da riga babba da menene, inda mutum ya ja tufafinsa a ƙasa kuma ya zanto manufar jan tufafin a ƙasa shine girman kai, to wani hadisi ya hau kansa. Mutum namiji musulmi, mutum namiji Banda mace ya ja tufafinsa a ƙasa da manufar girman kai, to Allah ba zai dube shi ba duba na rahama. Allah ya tsare.
Amin.
Wani hadisin na daban na Abu Hurairah cikin Bukhari yana nuna kuma dukkan tufafin da yake ƙasa da idan sawu, to shi kuma yana cikin wuta ranar tashin kiyama. An gane ko? Dukkan abin da yake ƙasa da idan sawu, to wannan yana cikin wutar jahannama a ranar tashin kiyama. Waɗannan hadisai daban-daban ne. Shi wannan yana magana idan ka ja a ƙasa da nufin girman kai, wancan kuma yana nufin baka ja ƙasa ba amma yayi ƙasa da idan sawu. Da haka sai zanto haramun ne tufafin ɗa namiji ya zanto ƙasa da idan sawu, sai dai daidai idan sawu zuwa abin da ya yi sama, amma ƙasa da idan sawu haramun ne. Ma'ana idan mutum ya sanya tufafinsa daidai daidai idan sawunsa, sawa'un riga ce, wando ne, izar ne, ko ma menene, to ya fita daga cikin dukkan waɗannan hadisai guda biyu. Ma'ana hadisan ba su shafe shi ba. Idan ya yi ƙasa da idan sawu bai ja ƙasa ba, to ya shiga cikin wancan hadisi da yake nuna za a yi wa mutum azaba gwargwadon abin da ya sauka ƙasan wanda bai ja ƙasa ba. Idan inci ɗaya ne ya ƙasa da idan sawu bai ja ƙasa ba, to azaba daidai inci ɗaya daga wutar jahannama. Idan rabin inci ne, to azaba daidai rabin inci. Idan ɗaya da rabi ne, matakar dai bai ja ƙasa ba, to duk dai yana nan a daidai wannan gwargwadon abin da ya yi ƙasa ɗin. Amma idan ya ja shi ƙasa kuwa, sannan ya zanto manufar girman kai, to shi kuma ba maganar ma azaba wace daidai wannan yancin, Allah ba zai dube shi ba duba na rahama. Kaga hukuncin daban-daban ne, tunda aikin ma daban-daban ne. Waɗanda ba su fahimci waɗannan hadisai ba sai su riƙa ganin a'a, ai mutum ya yi laifi ne yayin da kasansa ya tufafi ya kasa da idan sawu in ya yi da girman kai, amma in ba girman kai ba komai. To kaga wannan rashin fahimtar wannan hadisin ne. Akwai waɗanda ko shakka babu rashin fahimta ne, akwai wanda ba rashin fahimta ba ne ba, su dai suna ganin ba su suka fara faɗa ba, don haka sai sun yi musu. Da haka har cikin malamai sai ka samu akwai masu wannan gangancin, wanda kuma ba ko duk hadisin cikin ikon Allah dukkanin su kowanne Bukhari ya rawaito shi, kuma kowanne ya yi masa babi mai cin gashin kansa dan ya nuna ba babi ɗin suke shiga ba su duka. Dan ba lalle ba ne dan tufafi ya yi kasa da idan sawu ya zanto kuma ya yi mai ya ja kasa, ba lalle ba ne ba. Zai iya wa ya yi kasa da idan sawu amma bai ja kasa ba. To kaga hukuncin sa daban, wanda kuma ya ja kasa hukuncin sa daban. Da haka Imam Bukhari ya sa su a babi daban-daban, wannan babi kaza, wannan babi kaza, dan a nuna fiqhun mas'alar sosai ya fito fili ga mutane. To amma game da ya mace, ita tufafin ta kam ya zama wajibi ba ya zama to kasa mai kasa da idan sawu. Sannan bayan ya zama kasa da idan sawu ma mustahabi ne ya ja kasa, ba wajibi ba. Idan ya ja kasa haka aka so. Idan bai ja kasa ba amma ya yi kasa da idan sawu ta yadda kafa ta ba ta bayyana, to wannan babu laifi. Amma ita haramun ne ta ɗage tufafin ta sama da mai sama da idan sawu, domin gorin ta ɗin nan tsiraici ne, tsiraici ne ga ya mace. To kaga gaba ɗaya sai mutane suka birkita lamarin. Ita mace sai ta ɗage, shi kuma namiji sai saki nashi. Wasu kan kowa ya ƙi yin abin da Allah ya ce. Wa badala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila. Shi namiji an ce ɗage naka sai saki, ita mace an ce ke kuma saki naki, ita kuma sai ta ɗage.
Sai su kawo zancen Sayyidina Abubakar.
To kuma wannan kaga shine illar wato da turawa suke yi wa mutane. Kullum ita mace sai a ƙara tsare ta, shi kuma namiji a ta ƙara masa kaya. Yanzu ka duba ko 'yan wasa, ko wani irin wasa ake, galibi za ka ga cewa kayan namiji mafi karanci a ce gajeren wando. Gajeren wandon nan ko dai ya rufe cinya gaba ɗaya ko kuma ya rufe rabin cinya ko sama da haka. Amma mata masu wasa su kuma sai su ɗan ƙaramin pants, ɗan ƙarami, ɗan ƙanƙani wanda bai kai gajeren wando ba. Kaga fasara ta bature kenan.
Malam sai a ce.
To da haka dai ya kamata mu yi hattara. Akwai kuma waɗanda suke kafa hujja jahalan minhum, saboda su ba su fahimci matsalar ba da hadisin sayyidina Abubakar. Sai ce yayi sayyidina Abubakar ya zo ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tufafi na yakan sabule ya ja kasa ba da niyya ba, me hukunci na? Sai manzo Allah ce, ai kai ba kai da girman kai ba, ai ba da girman kai kai ba. Sai su ga a daidai wannan gabar ya kamata su ɗauki hadisin gaba ɗayansa su kallon su ga kowace kalma a cikinsa. Tunda dai manzo sallallahu alaihi wasallam shine mafi fasaha masu larabci, sahabbansa kuma suna Da shi wajen fasahan harshen Larabci. To saboda haka sai mutum ya kalli kalmomin gaba ɗaya daga farkon hadisin zuwa ƙarshen sa, sannan ya fitar da sakamako. Amma sai suka fake a gabar ƙarshe, jumla ta ƙarshe, sentence na ƙarshe a cikin hadisin, ai kai baka girman kai, an talasta bi man yajruhu khuyala. Sai suka fake da wannan kawai cewa to ai in ba da girman kai babu laifi. Ya kamata su koma farkon hadisin. Me Abubakar ya ce? Yace inna ahada shiqqai izari yastarhi illa an ata'ahada. Yace ɗaya daga cikin ɓangarorin izar ɗina, ɓangarori da izar ɗina, ko daga gefen dama ko daga gefen hagu, ko kuma ce daga gaba ko daga baya, yastarhi, yakan saɓule da kansa. Shi tufafin da yake mai yake saɓulewa, yake kwancewa, yake sassautowa ya kasa ba da niyya ba, sakamakon aiki, sakamakon tafiya da zirga-zirga, zai iya sabulewa ya kasa. Illa an ata'ahada, bai ce har sai na sake bin shi na mayar da shi. Kaga bai bar shi ba. Sai yana Abubakar ba wai da ya sassauto ya bar shi ba ne ba, a'a, tufafin ya sassauto da kanshi, ba Abubakar sake shi ba. Sannan da ya sassauto bai ƙyale shi ba, sai da ya ja. Sai yake tambayar manzo Allah hukuncin sassautowar kafin in mayar, ina da laifi? Wannan gabar yake tawa annabi tambaya. Manzo Allah ce ba da girman kai ba, ma'ana me yi sabulewa yi. To kai kuma yanzu kai ne zaka je da tela ya riƙe tef ya ja kasa, haka yayi ka ce bai yi ba, haka yayi bai ba, har sai yi maka tazarce, ce to yayi, to kuma sai ka ce ne kuka sai na Abubakar yana da laifi mana, ba ya yi tarayya ba da telan da ke ɗinka siket na mata wanda za a tsaga, yarinya tana tafiya korin tana fita, cinye tana fita waje, da kuma wanda ya ɗinka shi ma ta zarce har aka je ƙasa, duk sun yi tarayya cikin laifi. Allah ce wala ta'awunu 'alal ismi wal udwan.
Wai ai su suka ce yi musu. Wallahi haka suke cewa.
Eh?
Wai su suka ce yi musu.
Ba ji ba.
Wai cewa suka yi yayi.
A ayo, hujja ne da mutum ya ce kai masa abin da yake laifi sai kai masa. Yanzu kai mutum kai makeri ne, sai barawo ya zo ce shi kenan kai masa takobi da zai zuwa fashi da ita, sai ka ce ai sai ce in yi masa, sai ka kera masa. Kana trader sai wani ya zo ce kai ina son in tafi yanka aljihu, dan akwai reza nan gurin nawa ce, sai ka sayar masa. Dan ka sayar masa kun yi tarayya. Amma in ya zo da Allah akwai reza, kaga bai bayanin kansa ba, kai baka san shi ba, ko dozin 10 ka sayar masa reza ba kalle. Amma ya faɗi ga inda za shi, ko kai ka san ga inda za shi, yaron jaya a cikin zaton ka ga abin da zai yi, sai kai sayar masa da wannan abu, ai kai barna, kai barna. Kamar mutum ya fito yana jan mota, karo ta tsare shi ta ce marhaba, sai ya ɗauke ta ya kai ta, kuma ka ce baya da laifi? Sai ka ce baya da laifi. Ya san marhaba za ta yi, ce a'a la marhaba bina, wannan kan la marhaba gaskiya ba wani marhaba a nan gurin. Ya san cewa kun tsara ta, amma baiwar Allah mata aure, asibitin Murtala, asibitin Nasarawa, wane ne da tufafinta, a'a wane wane ne wane ne zai kai ta unguwa cikin gari, shikenan bismillah ɗauke ta kai ta, ya ci halal ɗinsa. Amma ka san mutum zai yi sako kuma sai ka taimaka masa kuma ka ce ba ka laifi. Bayan kuwa an ce wala ta'awunu alal ismi, kar ku yi taimakekeniya akan barna da ayyukan sako, kai yanzu ka yi taimakekeniya kuma ka ce ba ka laifi. Da haka da telan da ke ɗinka kayan tsirara da mata suke sawa, wallahi ni ba na shakkar yana da laifi. In bai sani ba wannan duk abin da ya baya muna fatan Allah shi ya fi masa. Amma ya ji wa'azi sannan ya ce haka zai yi hanyar neman abinci na ne, ai yau in baka yi wannan ba za ka ci abinci ba. Mutane nawa ba sa tela kuma suke cin abinci. Ina fata an fahimta. Marigayi shi Abubakar Mahmudu, Allah ya kansa da gafara, wani gwamna yake cewa da shi, wani gwamna cikin gwamnoni tun da da yake cewa da shi, to gashi dai wato mun san giya ba kyau, to amma kuma ga ka'ida ta aikin gwamnati za ga akwai guest house na gwamnati, wani lokaci shugaban kasa zai zo, wani lokaci baki za zo daga federal, dole wato sai an sai masu giya an ajiye masu dai idan sun zo su sha. Obasanjo zai zo Kano, to ya za a yi? Yan protocol za su sai giya ko ba za su saya ba? Sai yake cewa yaya za a yi kenan, sai an sai ba zai zama larura ba a sai giya din. Sai malam ce idan larura ne a sai giya idan ana gwamna, to larura ne kuma a yi gwamna. Ko ba za mu ya ce shi kuma yin gwamnan ya zama larura. Haka ba da ya ce idan larura ne duk gwamna Ma'ana dai ya yan uwa, ya kamata mu ɗauka cewa addinin musulunci yana da faɗi, ya shafi kowane ɓangare na rayuwa. Yana daga cikin abin da yake sa wani lokaci mu ga hukunci ya zame mana bako, saboda mu mun taƙaice fahimtar mu ta addini akan al'ibadat, ibada kadai, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Sai muka ɗauka addini ba ya cewa cikin sauran ɓangarorin mu na rayuwa. Ina zan, ina zan fita, ina zan shiga, ina na zauna, ina na tashi, ina na kwana. Sai muka ɗauka addini ba ya cewa game da wannan. Me na ce, me zan ce, me zan saurara ma cikin abin da ake cewa. Sai muka ɗauka addini ba ya cewa. Shi ko addini ya shafi dukkan rayuwa. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gaba ɗaya ya shafi rayuwa gaba ɗaya. Sai dai kawai abin da ɗan adam bai sani ba, kafin ya sani yana yi bisa ga kuskure, to wannan Allah baya kama shi da shi. Daga ranar da ya sani shikenan me sai ya dakatar. Na baya Allah ya yafe masa, amma ya sani kuma sai ya ci gaba da barna, to kuma wannan ba daidai ba ne ba. Da haka sai kowa ya ƙoƙarin ya taimaki kine akan ayyukan alkhairi. Kowa ya ƙoƙarin taimaki kine akan ayyukan alkhairi. Yanzu idan ya zanto cewa dukkan tela musulmi ya yi ƙoƙarin duk wanda ta zo wannan ɗinki zai ce, haba kina yar musulmi, ai wannan bai dace da ke ba, ai wannan zubar da mutuncin ki ne. Ya yi mata nasiha har ta gamsu ba za ta yi wannan ba za ta yi wannan. Ta ce ita ba ta yadda ba, ka bani kana, to dole dai in za mata aya da hadisi da ya sani ya ƙyale ta tafi. Allah madaukakin sarki ba zai tabar da kai ba. Babu yadda za a yi wai ka ɗauka cewa wai sai ka yi sabo sannan za ka ci abinci. Muna nawa Allah zato ne ka ɗauka bin shi zai jawo maka talauci. Sai wani ce to ai yanzu in za ka yi gaskiya ba za ka yi labari ba. Wannan fa ka san me ka faɗa Ubangiji? Kana so ka ce ya Ubangiji, lissafin da kai wani da ne a yanzu kan ya kamata ka canja ka halatta mana barna. Haka kake so ka ce da Allah ba. Sannan da Allah ya sababar rayuwa daban-daban, duk kowane ɗaya daga cikin malam makaranta wannan fa ɗaya ne daga cikin sana'o'i dubu ko miliyan da mutum zai iya yi. Ɗan kasuwa wannan abu ne ɗaya ko cikin dubu ko cikin miliyan da mutum zai iya yi. Tela, direba, duk wannan ɗaya ne cikin ko dubu da mutum zai iya yi ko miliyan da mutum zai iya yi. Shikenan sai ban yi wannan ba dan na ga barna ta yawa na canja da wani sai a ce ba zai yi ba. Yana daga cikin abin da ake buƙata ma musulmi ya zanto yana da siƙa bin nafs, wato yana da cikakken confidence a rayuwa, yana da hope a rayuwa, yana da thiqa bin nafs, yana da athiqatu billahi, yana da kyautar so ga wanda idan ya ga wata sana'a da bata masa kawai nan take canja. Sai me? Ya ga wata sana'a barna ta yawa a cikin ta nan take canja zuwa ga wata. Sai ga Allah ya sa masa albarka. Gwargwadon yadda kai abun dan Allah dan ka tsira da addinin ka, gwargwadon yadda Allah zai sa albarka a cikin rayuwarka. Amma idan ka tsaya ka ce a'a haka ne ai yanzu idan baka yi kaza ba za ka yi ba kaza ka bewa yan duniya, to shikenan sai ka ga kana yi babu albarka a ciki, sannan kuma ga zunubi, sannan kuma an riga an sauke maka hujja dan kaji. Yanzu kawai shaitan ne ke baka waɗansu hanyoyi na uzuri ko ka tsira. Wannan wahayi da shaitan ke baka shine ainihin waswasa kenan da Allah ce yuwaswisu fi sudurin nas. Yuwaswis wato shine asalin waswasa da shaitan ke wa dan adam. Duk wani tunani da zaka zo ka nemo wa kanka uzuri na ƙarya ba bai zama uzurin gaske ba, shine abin da Allah ke cewa wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Allah tsare.
Amin.
Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga manzon Allah tana da mutum tabbata gare shi ya ce, salatatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilayhim wa lahum azabun alim. Salatatu, wato ba za ka ce mutum uku ba, sai dai ka ce kalar mutane guda uku. Kowane kala na iya ɗaukar miliyoyi masu yin aikin irin wannan, amma ba wai mutum uku kacal ba. Duk da cewa a zahirin kila haka mutum zai karanta. Ai dan dai idan ka ce salasatun, ai dole ne mudaf ne, amma an shafe mudaf ilayhi. To kenan ko dai ka ce salasatu rijal, ko ka ce salasatu asnafin, kala kalar mutane guda uku, ko kuma a'a mutum ɗaya ɗaya guda uku, wanda zai fi dacewa da faɗin hadisi? Kala kalar mutane. An gane ko? Kala kalar mutane guda uku, la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah, Allah ba zai musu magana ba a ranar tashin kiyama. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba daga dattin zunubi. Wala yanzuru ilaihim, ba zai kalle su ba kallo na rahama. Walahum azabun alim, suna da azaba mai tsanani. Allah tsare. Na farkon su shaykhun zani, Mazinaci, shaykh, dukkan tsoho mazinaci, dukkan tsoho wanda yake mazinaci. Na biyunsu malikul kazzab, dukkan mai mulki makareci. Na ukunsu wa a'ilun mustakbir, dukkan talaka mai girman kai. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Malamai suka ce dukkan zina sunanta zina kuma haramun ce, tunda Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina dan alfasha ce. To amma an fi tsammanin zina ga mutumin da yake cikin kuruciya, saboda a lokacin nan kuruciya na iya jan dan adam da wannan. Amma mutumin da ya riga ya tsufa shekara 60, shekara 70, to kuma me kenan wannan? Wannan shine aibul fasad kenan, fasadi na ƙarshe. Domin shi idan ya yi wa matar kanta sai dai nan ta karɓi kuɗi a wajensa, amma ba dan zai iya gamsar da ita ba, zai iya satisfying ɗinta ba. Kayan kenan tsabar barna kawai ke so. Ma'ana ya kamata mutumin da ya kai wannan lokacin ya samu raunin da matarsa ma ta gida da yaya ake rarrakawa, sai dai da dabara da wayo, kamar da Ibn al-Jawzi yake cewa ka rinke mata yawan kyauta, musamman in yarinya ce, kana tunatar da ita lahira, dan kai dai ba za ka iya gamsar da ita ba. Kana sa tana azumin Litinin, kana da kiyamun laili da wasu ababai na addini, a wata kila sau ɗaya ko sau biyu kawai za ka iya gamsar da ita, sauran ba za ka iya ba, sai dai ka yi ta targhib, kana ta zuhudu a gaban ta bayan ko ba haka kake ba, amma da zai zo na lafiya. To wannan matar ka ma kenan. To ina ga mutumin da ko matar sa ba ya gamsar da ita kuma je ne wata kuma yana cikin wannan shekarun 70, 75, 80. Ma'ana duk suna haramun ce, amma ana ganin a cikin kwanakin kuruciya ƙila sha'awarsa ta fi ƙarfinsa, amma a cikin kwanakin da ba na kuruciya ba sha'awarsa ba ce ta ƙarfinsa, fasadinsa ne ya fi ƙarfinsa. Shakawa kenan, rashin arziki ne kawai irin nashi. Allah tsare mu. Sannan sai malikun kazzab. Ana kowa ya ƙarya haramun ne, amma an fi tsammanin talaka ya yi ƙarya don jin tsoro. To amma sarki ya ƙarya don mai shi kuma mai mulki ya ƙarya don mai wa yake jin tsoron zai kulle shi, wa yake jin tsoron zai kama shi? Shi yasa baya da hujjar zai yi ƙarya. Da haka idan ya yi ƙarya sai tashi ƙarya tafi muni, saboda shi yana da mulki a hannunsa, yana da kaza. Waɗansu malamai suka ce a'a, saboda shi mai mulki lokacin da yawa talakawa ƙarya to yana da ya zalunce su, amma yawanci talakawa na yawa mai mulki ƙarya don su kuɓuta daga zaluncinsa. Amma duk lokacin da mai mulki yawa talaka ƙarya to yayi ne don ya zalunce shi, ya yaudari talakan sai ya masa ƙarya. To kuma duk lokacin da zalunci talakawa kaga adadi ne mai yawa, to shi yasa abin yake da nauyi. Sannan wa ailul mustakbir, talaka mai girman kai. Galibi abin da ke sa mutane su girman kai kuɗi. To shi bai da koko ko me da girman kai, har shi ma babu wani dawa'i na girman kai din, ba ya da wani dalili da zai sa a yi girman kai. To saboda haka wannan shi yasa aka keɓance waɗannan kalar mutane guda uku wato ainihin a cikin hadisi. In kun lura siffa ta farko, wato mutum na iya haɗa siffofi guda biyu cikin uku, ya zanto gashi da yawan shekaru kuma mazinaci, sannan gashi mai mulki ne kuma makareci. Lokaci guda mutum na iya haɗa wannan siffofin guda biyu. An fahimta ko? Ga mutum ya tsufa akan mukami, sannan kuma yana fasikanci, sannan kuma yana ƙarya. Ya tsufa akan kaza kuma yana wannan. Wannan na iya yiwa mutum ya haɗa wannan. Sannan kuma mutum na iya yiwa gashi yana da yawan shekaru mazinaci, sannan kuma gashi talaka ne mai girman kai. Duk wannan na iya yiwa. To kaga idan mutum ya zauna ya haɗa kansa sharri. Allah tsare.
Amin.
Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Lafazin al'ail yana nufin al-faqir, talaka. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki mai girma da buwaya ya ce al'izzu izari, wato ji da kai wannan kwarjalle na ne, wal kibriya'u ridai, ji da isa wannan kuma wato ainihin mayafi na ne. Faman yunazi'uni fi wahidin minhuma faqad azabtu. Duk wanda ya jayayya da ni cikin ɗaya daga waɗannan al'amura guda biyu, to hakika zan yi masa azaba. Lafazin alkibriya shi ne kamar da muka ce girman kai. Asalin alkibriya a larabce shine An yara al-insanu annahu kabir, mutum ya riƙa ganin ni babba ne, ni ba dama ne. Ina ba za mu fahimta shine al-kibr din ko al-kibriya. Lafazin al-izz wato an yash'uru al-insanu bi annahu qawi zu mana, mutum ya riƙa ganin ni fa mai ƙarfin tsiya ne kuma ba wanda ya sai taka ni, mutum ya rinka jin haka. To wannan shine izza. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wato izza shine jin ni mai ƙarfi ne da ba wanda ya isa ya keta da ba wanda ya isa ya ba daidai ba. Allah ce wannan izar ɗinsa ne. Abin da yake nufi da izar, kun san dai izar shine farjalle. Allah madaukakin sarki ya fi ƙarfin ya siffanta da siffa irin ta bayi ko ya buƙaci zuwa ga izar ko mayafi, amma yana nufin siffa ce cikin siffofina, yana nufin keɓantaccen siffa ce ta wani ba zai tarayya da ni ba. Kamar yadda alkibriya da kun san dai rida shine gyafto da mutum ke dorawa akan kafadarsa lokacin da zai je umara ko aikin haji, ga wanda kuma al'ada garin su ne wani koyo kuma mutum na iya sawa. To amma dai wannan gyaftan ake nufi. To ai kun san Ubangiji ya fi ƙarfin ya sanya wannan subhanahu wataala, amma abin da yake nufi alkibriya wato ganin ni babba ne, wannan abu ne na wani kadai. Kamar yadda jin ni ba wanda ya sai mu ba daidai ba, wannan abu ne na wani kadai. Duk wanda ya yi turmutsutsu da ni a cikin wannan zan masa azaba. Ma'ana duk wanda ya rinka jin shi ma babba ne, kaga yana son ya takara da Allah kenan. Duk wanda ya rinka jin ba wanda ya sai keta ni, kaga yana nema ya yi mai ya yi tarayya da Allah cikin abin da ke khasa'is ne, al-khasa'is na rububiyya ko na ilahantaka. Ina jin na dai kusanto da ma'anar wannan. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce bainama rajulun yamshi fi hulla, yayin da wani bawan Allah yake tafi a cikin tufafinsa na ƙaye na ban sha'awa. Lafazin hulla dukkan tufafi mai rufi biyu, an bayyana ko wanda akwai wajen sannan kuma akwai mai cikin. Za ga akwai riga ta saki irin wanda ake abin nan, duk yana iya ɗaukar ma'anar hulla. Dukkan wani tufafi wanda yake da rufi biyu, akwai linkin ciki akwai linkin waje, shine hulla. Galibi mutan da idan sun sanya wannan tufafin, tufafi ne na alfarma. Bainama rajulun yamshi fi hulla, yayin da wani bawan Allah ke tafi cikin tufafinsa na alfarma, tu'jibuhu nafsuhu, ransa na ƙayatar da shi, murajjilun ra'sahu, ya taje gashin kansa, yahtalu fi mishyatihi, yana yanga a cikin tafiyarsa, iz khasafa Allah bihi, sai Allah ya rufe kasa da shi, fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawm al qiyamah, yana nan yana ta surmiyawa cikin ƙasa har ya zuwa ranar tashin kiyama. Ma'ana an buɗe ƙasa ya shiga yana ta yin ƙasa, yana ta yin ƙasa har ya zuwa ranar tashin kiyama, sannan ya kai ƙasa. Yana cikin tafiya da tafiya ta girman kai, Allah ya saukar da wannan kansa. Da yawa daga cikin malamai suka ce wannan yana cikin gaibiyat, abin nufi surmiyawar ta cikin ƙasa abu ne na gaibu, ba mu san kaifiyar yadda yake surmiya din ba. Wani rami aka yi a mai yake bi, wani pipe aka yi, pipe din na ƙarfe ne, na siminti ne, plastic ne, ba mu sani ba. Allah da ya ce ta jaljalu fiha ila yawmil qiyamah, yana nan ta surmiyawa kasa, ba zai kai ƙarshe ba har zuwa ranar tashin kiyama. Wato dai abun na nuna mana munin mutum ya sanya kayan zai rinka yanga yana jin cewa a ranar shi daban ne. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Lafazin murajjilun ra'sahu ay mumashshituhu, yana mai taje kansa. Lafazin ya tajaljalu bil jimaini, da jiman guda biyu, jim ta farko da biyu, ai ya gusu wa yanzilu, yana ta iyo cikin ƙasa, yayi ƙasa, wa yanzilu, yana ta ƙara sauka cikin ƙasa har zuwa ƙarshe. Hadisi na ƙarshe a wannan babi, an Salama bin al-Akwa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Salama ibn al-Akwa, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce la yazalu ar-rajulu yadhhabu bi nafsihi, dan adam ba zai gushe ba, yadhhabu bi nafsihi, yana ta tafiya da kansa, yana mai ji da kansa, hatta yuqta fil jabbarin, har sai an rubuta shi cikin azzalimai ko kangararrun bayi. Fa yusibahu ma asabahum, irin abin da Allah ya alƙawarin zai same su na azaba shi ma ya same shi. Rawahu Tirmidhi, wato Imam Tirmidhi rawaito hadisin wa qala hadisun.
Wannan mai tambaya na farko yana cewa idan mutum ya zama mai girman kai ne shi, shin ya halatta mutum ya masa girman kai don ya nuna masa shi bai isa ba? Mai girman kai abin da ya kamata shi ne ka faɗakar da shi, domin ba lallai ba ne dan ka nuna masa shi bai isa ba ya zanto ya daina, kila ma sai ya ƙara masa. To amma mutumin da aka san an taɓa faɗakar da shi a lokuta daban-daban bai ji ba, sai ake ganin wannan hanyar ce za ta magance shi, to sai a yi masa dan wannan. Ina fata fahimta. Amma mutumin da a karan fari sai a ɗauka cewa bai san hukuncin ba, sai a ƙoƙarin jan hankalinsa ta hanyar ayoyi na Alƙur'ani da hadisan manzon tsira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da nuna masa ba dukkan ɗan adam bai ɗaya suke, ba wani wanda za a ce wannan da zinari ko azurfa aka yi shi, wancan kuma an yi shi da turbaya ko toka. Dukkanin su bil adama ne, dukkanin mu asalin mu annabi Adam alaihi salam. Da haka babu wani girman kai da wani zai wa wani akan wani sauransu. Sannan a nuna masa cewa abin da yake saka girman kan nan ko ma menene ba shine dai abin da zai tabbatar maka da matsayi a wajen Allah ba. Abin da ke tabbatarwa da mutum matsayi a wajen Allah shine takawa. Inna akramakum indallahi atqakum. To wannan faɗakar da shi kila sa jikin sa ya sanyi ya amfana. Amma idan kawai kai masa girman kai ne ba lallai ba ne ya iya dainawa. Sannan a ɗabi'ance wato shi mai girman kai wani abu da ya kamata ya fahimta shi ne ƙa'idar ɗan adam yana kallon ka ne irin kallon da kake masa. Idan ka kalli sauran 'yan adam a mutunci cikin sutura, to su ma sai ka ɗaura maka rigar mutunci su yi maka kallo na daraja na mutunci. Amma idan ka ɗauki mutane a banza, su kuma sai su ɗauke ka kai kama banza ci baya. Sai zanto kana mutum kallon jaki ne, sai yana ma kallon da baibayi. Kaga abin ya lalace da yawa. Saboda haka masu girman kai in sun san wannan sai su ga cewa girman kai baya da amfani, dan baya jawo mutum farin jini, bakin jini yake jawo mutum. Wato zai ba da sha'awa a ce ga wani ana ganin inda za a faɗi sunan shi da makamansa da yake da shi a cikin rayuwa, sai a ga cewa yanzu shi ne kaza kuma yake kaza yake kaza, sai a yi ta mamaki, sai ga zukata suna mai suna son shi. Amma idan ya zo ko da ba wanda ya san da wannan mukamin, yana ta tafiya yana daga karan hanci haka irin ba dama ne wai ya ce to wannan waye shi kuma wannan waye shi kuma asuwa, sai ga duka ba ɗaya ka ba mutane haushi, duk sun gaji da kai. In za a yi minti 5 a wajen kamar kayan rabin awa, duk ka zama nauyi akan mutane, kawai gara kai tafiyar ka ya fi alheri. Ma'ana dai wannan na daga cikin abin da ya kamata mutum ya kalla. Ya halatta mutum ya ɗinka matan aure kaya na ado domin su sanya a gidajensu? Eh, idan ya san cewa za su sanya a gidajensu ne saboda mazajensu, ya halatta. Wannan ko shakka babu, duk matar aure ta zo ta ce tana son ɗinki iri kaza, ko kuma ya zanto tare da mijinta ma suka zo, babban abin da zai fi kawar da masu buha kenan, ya zanto da mijinta suka zo. Sai dai mu nan ba mu saba wannan, yawancin mu ba ma zaɓa ma matan mu ɗinkin da suke kawai, sai dai ganta da riga, sai dai ganta da style iri kaza, shi ba shi ne ya abin nan. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin biyu. Wato dai al'adance ba mu saba cewa ba mu cewa ga irin ɗinkin da muke so matan mu su saba. Sannan kuma abu na biyu ma, yawanci idan sun sa ba ma nuna ma sun birge ko sun ƙayatar. Mata da dama suna kuka da irin wannan. Mace za ta ce za ta yi ado, za ta kware a daka, ta yi komai, da ta zirga zirga a gida, amma mijinta bai taɓa cewa kin yi kyau. To kuma wannan illar da yake jawowa shine yakan jawo yawan fita unguwa. Yakan jawo yawan fita unguwa dan mace a ɗabi'arta idan ta sa kaya tana son ta ga wanda zai ce ta yi kyau. In ta rasa kowa wani namiji bare, ko da wanta ne ce ka ɗinkin nan ya miki kyau, ita ta biya. Ko mahaifinta ne ce ɗinkin nan ya miki kyau, ita ta riga ta cinye, ko yanzu ta san ba ta yi hasarar kuɗin ta ba a wajen tela. Amma matar ka ta sa kaya ta yi juyi, ta je nan gurin, ta fita nan, ta dawo nan gurin, kamar ma ba ta yi komai ba, kawai kai kana ta zumbure fuska, kana ta ɗaure baki. To nan da nan sai ka ta ce akwai wata ƙwarƙwara ta haihu da Allah ina son zan je barka idan ka yarda. Ita ba nan take so ba, so take ta fitar da wannan adam wani ya kalla. Ta ga ya mata kallo biyu, kallo na farko ba da niyya ba, da ka ce bis, kallo na biyu kuma da niyya. To ita ta cinye, ba ta yi hasara kuɗin ta ba a wajen tela. To amma ka saba faɗa mata idan ya yi kyau, ka amma wannan kayan da yake ya yi kyau, da Allah yana ka dinka miki wannan, ya sai ga tana murmushi tana jin daɗi, ka ce ya yi kyau.
Wata rana kuma idan ka sawa tambar ka ce to amma ba akwai irin ɗinkin da na gani, wata riga kaza kaza, ka yi bayanin ta, ko kuma dai a kawo design ɗin in zaɓa kala kala tun da ni za a sawa. Duk wanda yana ƙara alaƙa tsakanin ka da matarka, kuma yakan mantar da ita saurayin ta na da. Amma wallahi tallahi da na kwankwasa muku yanzu za ku miji yayi. Ka san yawanci mutum ya fi kishi da saurayin sa. Wallahi wannan yana mantar da ita saurayin ta na da. Duk matar da mijinta ya bata wata rai a duniya tana tuno saurayin ta na da. Sai ta ganin kila fa inda shi ne da bai ma haka ba. Ko da ko shi ma Fir'auna ne can a gidansa tsakanin shi da wata matar, abin da shi dan zai riƙa nuna mata kin kika yi hasara da kin zaɓa wani ai da baki samu kanki cikin wannan ba. Haka za ta riƙa ji. Kuma in tsautsayi zai sa ta fito unguwa ta game da shi, zai mata kallon murmushi, sai ta riƙa fa kamar yadda ya wannan murmushin inda shi ne kullum haka za a yi wannan murmushin. Ko da an yi aure ta ko ba haka ba ne ba. Wannan abin take son ta gani. To yawanci kai da zaka tattoshe ka hana matar ka leke, ka hana matar ka tunawa da saurayin ta da. Kai da zaka yi mata duk yadda ba za ta tuna da kowa ba, kawai sai kai. In ka yi tafiya ta riƙa Allah Allah ka dawo lafiya kaza kaza. Amma waɗansu matan fa idan mijin sai ya yi tafiya, Allah raka taki gona. Haka suke ji, saboda idan yana zaune ba a rahama, ba jin kai, ba tausayi. Don haka dai yawanci waɗansu ɗin za ka ga sun tafi da matansu wajen tela cewa ya bayar da irin style ɗin da yake so, ko tana daga mota kaza kaza, da ba san auna ka ko shi a auna kayan da gida kawo measurement ɗin. Shikenan wannan. Amma waɗansu ba su fiye yin haka ba, sai dai su ƙyale matar ta yi duk abin da daga dama. A taƙaice da abin da nake so in kai gare shi ya yan uwa, tela idan yana da tabbas ɗin wannan matar aure ce wadda take mai kame kai, za ta ɗinka kayanta ne saboda mijinta a gida, saboda muharramanta a gida, wannan babu laifi don ta ɗinka irin waɗannan kaya waɗanda suke na ado tsakaninta da mijinta ko tsakaninta da yan uwanta mata.
Na'am.
Wannan yake tambaya kan cewa yanga da mata take yi, da mata suke yi, ita ma tana cikin girman kai? A ban tsammanin yangar da mata suke tana cikin girman kai. Ita wannan dai tana daga cikin tallata kai ko kuma rashin ba da aji, kamar yadda suke cewa, wato yana daga cikin aji, karki ba da kanki, karki zubar da ajinki ga wata, kamar yadda suke faɗa. Amma ba wai girman kai ne yake sa su yi haka ba. Kuma yana daga cikin rukuni na ta zama mace ɗin shi da ta yi yanga. Kai san ta kake kawai kamar baiwa, dan kuma abu kaza, to ta fita a guje, baiwa ce. Ai ba za ta burge ka ba. Yana daga cikin rukunin ta zama mace shine ta yanka. Kawai ba a son komai ya yawa, ka san komai yawa an yi almubazzaranci. Ina almubazzari na kuma kanu ikhwana. Amma dai ya zanto rukunin mace lalle ya zanto ta iya kwalliya, kuma rukunin mace ya zanto tana yanka. Idan ma kace zaka hana mace yanga, to so kake kamar da ita wata mata maza. Tana a guje ta ɗauko wannan kicin kikin ta. To wannan kuma me ya burgewa ce? Kai ne za ka yi wannan ka burge ita, ta yi wannan ba ta burge ba. Wannan yake magana akan cewa menene abin da mace za ta iya gani a jikin namijin da yake muharraminta, ma'ana ina ne tsiraicin ɗan namiji? Tsiraicin ɗan namiji da ya sawa'un game da maza ko mata shine tun daga cibiyarsa har zuwa gwiwarsa da tsirara ne. To amma namiji kuma game da mace wadda take ba muharramarsa ba kan har kirjinsa duk ana ƙirga wannan a cikin tsirara, don wani abu ne da za ta iya ganin sa ta yi sha'awarsa ta wannan fuskar. Da haka ko a talabijin aka nuno namiji kika ga wani abu zai bayyana haka, ya kamata ki kawar da kai matuƙar ba mijinki ba ne ba. Wannan yana tambaya dangane da maganar da aka yi kwanaki cewa duk wanda ya bari sallar asar ta kubuce shi, to kamar ya yi hasarar dukiyarsa da iyalinsa. Shin wannan na nufin idan ta kubuce masa cikin jam'i ko kuma ta kubuce masa gaba ɗaya bai yi ta ba? Ana nufin in ta kubuce masa bai yi ta ba gaba ɗaya. To wannan dai su ne tambayoyin da suke hannu, kuma sai mu dakata haka tun da sun kare, sai kuma darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Gobe kamar yadda na faɗa, ƙungiyar ɗaliban jami'ar musulunci ta Madina suna gayyatar dukkanin 'yan uwa musulmi wato bikin rufe daura ko kwas na musamman da suka shirya wa masu harshen larabci da karatu na addinin musulunci, wanda gobe za a rufe a makarantar koyon shari'a ta Malam Aminu ƙarfe 9 na Kimanta shi gwargwadon yadda kake sa rai. Tunda mutum yanzu misali kana zaune kai da mace ɗaya da ɗa biyu ko da ɗa uku, sannan ba ka da niyyar ƙara aure, to ai ka kimanta, za ka iya kimanta cewa nan da shekara 10 ma ya'ya nawa za ka haifa bisa ga kaddarawa, ko ba haka ba? Mutumin da yake da mace biyu baya da niyyar ƙari, ya zai yi kimanta nan da shekara 7 ya'ya nawa yake sa ran samu bisa ga kaddarawa. Ta iya wa a samu sama da haka ko ƙasa da haka, ta iya wa ba a samu ko ɗaya ba, amma mutum zai yi ne bisa ga mai ɗabi'arsa shi ta haihuwa da ɗabi'ar matarsa ta haihuwa. Akwai matar da take da yawan haihuwa akai akai, akwai wanda ba ta haihuwa akai akai, akwai wanda idan ta haihu ba za ta ƙara yin jinin al'ada ba har sai ta yaye ɗanta, saboda in tana shayarwa ba ta jinin al'ada, kaga kenan ba za ta samu juna biyu ba har sai ta bayan ta yaye wancan. To saboda haka ya san ɗabi'ar gidansa, ya san ɗabi'ar iyalinsa, kuma ya san yawan iyalin, da haka zai iya kaddarawa. To idan mutum ya yi abu bisa ga kaddarawa ɗin na abin da ake sa rai bisa ga zato mai rinjaye zai faru, wannan bai laifi ba, an gane ko? Amma abin da kamar yadda na faɗa wanda ya wuce misali, ya wuce abin da, to wannan shine mutum zai zama ya shiga cikin laifi.
Salamu alaikum.
Kuma salam.
Malam, kamar yadda wasu malamai suke cewa a karatun baya da wuce a babin zikirin maut, kamar mutum a ce Allah ya ƙara mashi nisan kwana, ko kuma a ce wai akwai, suna cewa akwai idan mutum yana addu'a musulmi ne mumuni da wanda ba mumuni ba, idan yana addu'a tsawon kwanakinsa suna daɗuwa, suna buɗuwa, da kuma shi wanda ba addu'an kuma wai ba sa buɗuwa. Ya inganci wannan magana, malam?
Wallahi ban ga wani hadisi da ya nuna ta ba cewa kana addu'a kwanakin ka suna karuwa, an baka addu'a kuma ba sa karuwa. Ban ga wani nasi akan wannan ba.
Assalamu alaikum.
Na.
Karmakallahu, game da magana akan ziyara makabarta. To me hukuncin shiga da takalmi ko rashin shiga da takalmi?
A mafi kyau shine lokacin da mutum zai shiga makabarta ya kwabe takalmi, haka manzo Allah nuna cikin hadisi. Sai fa in akwai abu mai cutarwa ko kuma da rana ne akwai zafin rana mai tsanani zaka cutu, to sai ka shiga takalminka. Ko kuma akwai ƙayoyi, akwai karangiya, akwai tsidau da sauran ababen da za a iya cutar da kai, to shikenan sai ka shiga da takalminka saboda wannan abin da zai cutar. Amma matuƙar ba zafin rana ake ciki ba, matuƙar akwai hanyar da zaka iya takawa ba tare da ka cutu ba, to cire takalminka shine sunna lokacin da zaka shiga makabarta. Wa alaikum salam. Ya isa haka. Wallahi na gaji sosai da sosai, dan kullum za ku ga gajiye nake, wai ƙarfin hali ne dai. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Istaqimu wa atadilu yarhamukum Allah. Daidaita kai rahma. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب